يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باهك ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas da ke cikin wannan unguwa ta Rijiyar Lemo a Kanon Dabo. A yau 19 ga watan Rajab, hijira 1436, wanda ya daidai da 8 ga watan 5, miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi Hukbatun min Tarikh na Sheikh Muhammad na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis. Wannan shine darasinmu na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna cikin gabar da malam yake mana bayanin abubuwa muhimmai da suka gudana a zamanin khalifancin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Za mu tashi akan Fathu Baitul Maqdis, buɗe Baitul Maqdis. Malam ya ce kharaja Abu Ubaida bi jaishil Islam. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya fita da runduna ta musulunci. Fahasara Baitul Maqdisi, sai ya kewaye garin Baitul Maqdis. Wa dayyaqa alaihim, ya takura musu, hatta ajabu ila sulhi, har suka amsa suka yarda da yin sulhu, bi sharti an yaqdama ilaihim amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, da sharaɗin amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab ya zo da kanshi, ma'ana ya zo ya a ƙulla sulhun tare da shi. A nan malam yana so ya mana bayanin abin da ya faru a buɗe Baitul Maqdis, kamar yadda na sha maimaita mana cewa yana kawo abubuwan a taƙaice. In ba ku manta ba, a satin da ya gabata wannan kwamanda ɗin na Rumawa Artabun, bayan Amr bin al-As ya fatattake shi, ya gudu ne ya koma Baitul Maqdis. A nan ya je ya ɓoye. To da yake kamar yadda muka ambata ƙwararre ne, ya san logon yaƙi daban-daban, wannan ya sa ya karkasa rundunarsa ta inda duk inda yake ganin musulmi za su iya kawo musu barazana. A wasu ya basu a Baitul Maqdis, wasu ya kai su Ramla, ya karkasa su haka ta yadda idan musulmi za zo za su samu ta kowane ɓangare akwai waɗanda suke jiransu. To sai jina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma ya yi tsari, kutta, ya yi tsari mai kyau ta yadda zai tunkari waɗannan mutane Rumawa, domin duk lokacin Ruma ne suke riƙe da waɗannan garuruwa ɗin. Suna kan addini na Kiristanci, amma kuma suna takura asalin mazauna gurin, suna shan wahala a hannunsu. Sai jina Umar shi ma ya biyo hanyoyi daban-daban ta yadda ya shagaltar da su, ta yadda yana tunanin a buɗe Baitul Maqdis, amma ya fi so sai musulmai sun haɗa ƙarfinsu. Da haka sai ya rarraba su da farko garuruwa, ya tura wannan kwamanda wannan gari, ya tura wannan wancan gari, ya tura wannan wancan gari, ta yadda idan an gama da waɗannan garuruwa ɗin sai kuma a zo a tunkari Baitul Maqdis. Malaman tarihi sun yi saɓani kan waye ya jagoranci buɗe Baitul Maqdis. Wasu malaman tarihi sun nuna cewa wanda ya jagoranci buɗe Baitul Maqdis shine Amr bin al-As, shine ya zama kwamanda, shine ya zama ya takura su har suka nemi sulhu. Wasu kuma suna ganin Abu Ubaida ibn al-Jarrah shine wanda ya zama jagora, jagaba wajen buɗe Baitul Maqdis.
Wanda shi mai littafin Faslul Khitab fi Sirati Umar bin Al-Khattab na Dr. Ali ibn Muhammad As-Sallabi, shi ya rinjayar da cewa Amr bin Al-As shi ne ya zama jagora. Amma a nan da abin da yake gaba mu za mu ga a Sheikh Usman Al-Khamis shi kuma ya rinjayar da Abu Ubaida. To amma in ka karanta bayanan zaka tarar da cewa Abu Ubaida ya halarci buɗe Baitul Maqdis, ko da ba shi ba ne jagora, to babu shakka yana cikin waɗanda suka halarci abin da ya gudana. Abin da musulmi suka yi da suka zo Baitul Maqdis, muhasarar garin suka yi. Garuruwa a wancan lokacin garuruwa ne da suke a gine, kamar yadda ko a nan ƙasar Hausa zaka tarar manya-manyan garuruwa suna da ganuwa, suna da ƙobobi, ta yadda idan aka rufe wannan ƙoba ɗin to mutum ba zai iya shiga cikin sauƙi ba. Bal ma in mutum a ƙafa yake ko bai da wani agaji, da wuya ya iya haura wannan ganuwar ya shiga cikin gari. Akan yi ma rami bayan takato wanda ko da akan doki ne zai wahala ya tsallaka wannan ramin, balantana mutum ya shiga. Da ana yin wannan ne don kariya daga abokan gaba. To garuruwa a wancan lokacin su ma yawanci suna da wannan gine-ginen. To yana cikin dabarar yaƙi, idan shugaba ya zo, jagoran runduna ya zo ya tarar da mutanen gari sun shige garin sun rufe, to in har yana da kyakkyawan guzuri sai ya kewaye garin, sai ya hana shiga ya hana fita. Kun ga yau da gobe abinci zai iya karewa a garin, dole za su buƙaci abinci, domin shiga da fitar da ake a garin shine ake samun abin da ake ci ake sha. To wasu idan wannan ya yi tsanani suka ga cewa abinci babu abinci, sukan sallama, sai a yi ko dai su yi sulhu ko kuma su buɗe ƙofa ko wani a magamancin wannan. Sannan a yayin da shugaba da runduna ta kewaye gari, su ma ba zama suke haka ba, kullum akan ta tunanin hanyar da za a ba shiga garin, domin za ka tarar kila garin yana da wasu ƙofofi na sirri da su mutanen garin za su iya fita ta wannan ƙofofi su je su nemo taimako ko na abokan faɗa su zo su fatattaki waɗannan, ko su nemo taimakon abinci ko makamancin wannan. To da haka idan runduna ta yi muhasarar gari, idan suka kewaye gari ba zama ake ba, ana kewayawa ana kuma tunani shin zai iya yiwuwa wani sa'in a yi amfani da makamansu na wancan lokaci, manjanik, majaujawa da suke yi su ɓalla ƙofar ko wani a makamancin haka. Su ma kuma garin da aka kewaye su ɗin ba zama suke ba, ana sanya dakaru su hau kan ganuwa suna lura da duk wanda ya kusanto garin su harbe shi da kibiya ko mashi ko wani a makamancin haka. To da haka Amr bin al-As, Artabun yana cikin garin Baitul Maqdis. Da haka da suka shiga garin suka rufe, sai musulmi suka yi muhasarar garin kamar yadda malam ya kawo ana. A Abu Ubaida shi a nan ya rinja cewa Abu Ubaida ne ya fita da runduna, fa hasara Baitul Maqdis, yayi muhasarar garin Baitul Maqdis, wa dayyaqa alaihim, ya kuma takura musu, ma'ana ya hana a shiga da komai, ya hana a fita da komai. Da haka yanzu sun shiga cikin halin takuruwa. Wani sa akan yi kewaye gari adadin kwanaki, wani sa adadin watanni, wani sa ma akan yi shekara ana kewaye da gari. Idan garin yana da kyakkyawan abinci da kyakkyawan abin da zai riƙe, sai ga yaƙi sallamawa da wuri. To da aka yi takura musu hatta ajabu ila sulhi, har suka amince za su yi sulhi bishar, amma da sharaɗin an yaqdima ko an yaqdama ilaihim amirul mu'minina Umar bin al-Khattab. Amirul mu'minin Umar bin al-Khattab ya zama ya zo, khalifa kenan, ya zo da kanshi a kulla sulhu din. A nan wasu ruwayoyi suna gwada cewa lokacin da shi jagoran rundunar musulmi wanda ya kewaye garin Baitul Maqdis ya aika wa da Artabun wasiƙa cewa ko dai su sallama ko kuma a yaƙe su. To cikin amsar da suka kawo, wasu ruwaye sun zo sun nuna cewa ai ba wanda zai buɗe wannan gari. A cikin karance-karancensu da suka yi da bincike-bincikensu ya nuna musu wanda zai buɗe wannan gari za a sallama a gari wani mutum ne wanda sunan shi harufa ne guda uku. Wata mariwa suka ce sunan shi Umar. Da haka yana cikin dalilan da suka ce sai khalifa ya zo, idan ya zo A ƙulla sulhu, sai kuma a sallama mai gari ɗin. Da kamar a irin bincikensu da karance-karancensu ko da duba-dubansu, sun gano cewa Sayyidina Umar shine wanda zai buɗe wannan gari. To Sayyidina Umar da aka gaya masa, yana garin Madina, sai ya yadda cewa zai taho. Sai ya ɗora Aliyu bin Abi Talib ya zama khalifa bayan shi, ma'ana ya kula da garin Madina. Shi kuma ya taho, ya zo ya sauka wani gari da ake kira Aljabiya, ma'ana kafin a shiga Baitul Maqdis. Daga nan mutanen Baitul Maqdis suka zo, aka tattauna, aka yi sulhu, aka kulle yarjejeniya, sannan suka sallama Umar makullin gari, aka buɗe gari, ya shiga tare da musulmi gaba ɗaya. Wala Allah ne ya ce, to me yasa Sayyidina Umar ya taho da kanshi? Saboda Baitul Maqdis yana da kima a idan musulmi. Kun ga hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a niƙar gari a yi tafiya da sunan ibada sai ga wurare guda uku: masallacin alfarma, masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba, sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai masallacin da yake Baitul Maqdis. Kun ga ashe abu ne mai kima. Ya halatta ka yi takakka daga nan, ka kulle kayanka, ka ce za ka kai ziyara Baitul Maqdis, masallacin Baitul Maqdis, kai sallah a ciki da niyyar ibada. Wannan babu laifi. Sannan kuma mun riga mun sani, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce ya kalli Ka'aba, yana kallon Baitul Maqdis ne. Da haka wannan yasa Sayyidina Umar da ya cewa za a sallama garin, amma sai ya zo, da haka ya taso ya baro garin Madina ya taho. Walamma wasala Umaru Sham, yayin da Sayyidina Umar ya isa garin Sham, talaqahu Abu Ubaidata, Abu Ubaida sai ya tare shi, wa ru'usul umara, da shugabannin manya-manyan shugabanni na waɗannan rundunoni da suka haɗa gurin suka tare shi, ka Khalid bin al-Walid, kamar Khalid ibn al-Walid, wa Yazid ibn Abi Sufyan, da Yazid ibn Abi Sufyan, da shi Abu Ubaida. In mun ɗauki kuma riwayar da suka ce Amru ne, da shi Amru ɗin. Fatarajjala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya saukai taka da ƙafa, wa tarajjala Umaru, shi ma Umar ya sauka yake tafiya a ƙafa. Wasu ruwayoyi sun zo cewa ma dabbar da Sayyidina Umar suka taho da ita dabba ce da suke hawa shi da yaron shi. In wannan ya hau, aka yi tafiya zuwa wani adadi na nisan tafiya, sai ya sauka, sai wannan ya hau. Har ya zama na lokacin da Sayyidina Umar za a shiga, za a iso inda mutanen suke, ba hawan Sayyidina Umar ba ne, hawan yaron ne. Da haka dai Sayyidina Umar yana kafa. Fa ashara Abu Ubaida li yuqabbila yada Umar. Abu Ubaida sai nufin ya sumbaci hannun Sayyidina Umar saboda girmamawa. Fahamma Umar bi taqbili rijli Abi Ubaida. Shi kuma Umar sai nufin ya sumbaci kafar shi, ma'ana shi zai sumbaci hannun shi, to shi bari ya sumbaci kafar shi. Fa kaffa Abu Ubaida, fa kaffa Umar. Sai Abu Ubaida ya kame, sai Sayyidina Umar ma ya kame, ma'ana ba wanda ya sumbaci wani kenan. Sun masara, sannan Sayyidina Umar ya tafi, hatta salaha nasara Baitul Maqdis, har ya je sulhu da kiristocin da suke Baitul Maqdis. Washtarata alaihim ijla ar-rumi ila salasin, ya ba su sharaɗin cewa nan da kwana 3 ku kori Ruma wanda suke ciki, tunda su shigowa suka yi, amma mutanen gurin suna kiristanci, su ma Roma kiristanci suke yi, amma kiristanci ne da zalunci da fin ƙarfi da makamancin wannan. Sai Jira Umar ya ce ku kore su. Nan malamai sun ka irin takardar abin da aka ya gudana na yarjejeniya, kamar yadda Imam Tabari ya kata cikin littafinsa na Tarihu Tabari. Abin da ya zo a cikin ta ya ce: haza ma a'ta Abdullahi Umaru amirul mu'minina ahla Iliya'a min al-aman. Wannan takarda ita ce abin da Umar, ko kuma bawan Allah Umar sarkin muminai, yayi na yarjejeniya tare da mutanen garin Iliya, shine Baitul Maqdis, na aminci da ya ba su. Atahum amanan li anfusihim wa amwalihim. Shugaba ya ba su aminci ga dukiyoyinsu da kawunansu. Ina karanta mana wannan namiji yadda musulman farko suka yi mu'amala Da wanda ba musulmai ba wajen tallata musu musulunci. Ba wai muradin musulmai ba ne su kashe duk wanda ba musulmi ba. Muradin su shine ya musulunta, ya karɓa addinin musulunci din. Sai jira Umar ya ce na ba su aminci ga kawunansu da dukiyoyinsu, walikana isihim, da ma wuraren bautarsu, wa sulbanihim, da kuros kuros nasu duk a ƙyale musu kayansu, wa saqimiha wa bari'iha wa sa'iri millatiha, da mara lafiya da abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, da ma duk wanda yake kan wannan addini. Annahu la tuskanu kana'isuhum wa la tuhdam. Ba za a je a zaune musu coci ba, ba kuma za a rushe musu coci ba. Za a ƙyale musu cocin su yadda yake, ba kuma za mu shiga mu zauna ba. Wala yuntaqasu minha, ba za a tauye wannan gini nasu ba. Wala min hayyiziha wala min salibihim, ko wani cross ɗinsu da suka sa ba za a taɓa musu ba. Wala min shay'in min amwalihim, haka nan ba za a taɓa dukiyarsu ba. Wala yukrahuna ala dinihim, ba za a takura musu akan addinin su ba. Wala yudarru ahadun minhum, ba za a cuci wani daga cikin su ba. Wala yuskanu bi Iliya ma'ahum ahadun min al-yahudi, ba kuma wala yaskunu bi Iliya ma'ahum ahadun min al-yahudi, ba wani ba Yahudi da zai zauna tare da su a wannan gari. Wala ahli Iliya, ko kuma wani daga cikin mutanen garin, ba wani ba yahudan da zai zauna a wannan gari, ko wani daga cikin mutanen garin, an yutul jizya, akan mutanen garin su ba da jizya. Wa ala ahli Iliya an yutul jizya, su ba da jizya kamar yadda sauran mutanen garuruwa suke bayarwa. Wannan shine sharaɗin ƙyale su ɗin. Za su dinga biyan jizya ga gwamnatin musulunci. Jizya ɗin a shekara ake karɓa sau ɗaya. In ba mantawa ne ba, bai wuce dinare ba kan duk wanda yake balagagge. Shugaba kuma yakan kalli yanayin wasu ya iya musu abuwa. Misali, tsohon da ya ratattake yatsu ba bai da mai agaza masa, sai a ɗauke masa wannan. Ko wani wanda yake cikin takuruwa da wahala. Da haka abin da za su bayar na wannan jizya ɗin, sai cewa alaihim an yukhriju min rum, sannan wajibi ne akan su kori Rumawa su fita kamar yadda muka karanta, wal lusus, da ma duk wasu mabannata. Faman kharaja minhum fa innahu aminun ala nafsihi wa balihi hatta yablugha ma'manahum. Sai jina Umar ya ce a cikin sulhu mu duk wanda ya fita daga cikin waɗannan Rumawa ya kama hanya zai tafi inda zai je, to ba za a taɓa shi ba, ba za a kashe shi ba, ba za a taɓa dukiyar shi ba har ya je inda zai je. Wa man aqama minhum fa huwa amin. Wanda kuma ya ce ba zai fita ba, zai zauna cikin garin Baitul Maqdis, shi ma an yadda ya zauna. Wa alaihi mislu ma ala ahli Iliya min aljizya, amma zai bayar irin abin da mutanen Baitul Maqdis suke biya, shi ma zai ba da jizya. Ma'ana in Barume ya ce shi ba zai fita ba, zai zauna cikin Baitul Maqdis, an yadda ya zauna, amma zai biya jizya shi ma. Wa man ahabba min ahli Iliya an yasira bi nafsihi wa malihi ma'ar Rum, wanda cikin mutanen gari shi kuma ba Barume ba ne, amma ya ce baya so ya zauna shi a garin, to shi ma za a ƙyale shi tafi ya bi Roma din. Wa yukhalla biya'uhum wa sulubahum fa innahum aminuna ala anfusihim wa ala biya'ihim wa sulubihim. Yace shi ya bar cocin shi, shi ba zai zauna ba, duk kayan ibada shi ya bari, zai bi Romawa a fita tare da shi, shi ma ya bi su, hatta ya bulugu ma'amanahum, har su je inda za su je. Faman sha'a minhum, ya ce Sayyidina Umar ya ce wanda ya ga dama ya tsaya amma zai biya jizya, wanda ya ga dama kuma ya tafi. Wa man sha'a sara ma'ar Rum, wanda ya ga dama ya bi Romawa. Wa man sha'a raja'a ila ahli, wanda ya ga dama ya koma gurin dangin shi. Fa innahu la yu'khadhu minhum shay'un hatta yahsuda hasaduhum. Sannan ba za a karɓi wannan jizyan ba har sai sun yi girbi, sai sun shuka, kaka ta yi, an samu amfani, sannan a karɓa. Wa ala ma fi hadha kitab, dangane da abin da muka rubuta cikin wannan littafi, ahadullahi, na ba da alkawari na Allah. Ma'ana in mun karya wannan alkawari, kamar mun karya alkawarin da Allah madaukakin sarki da mu ne. Wa zimmati rasulihi, da alkawarin manzon Allah, wa zimmatil khulafa, da alkawarin khalibobi, su ma nan duk da yawun su muke wannan alkawari din. Wa zimmatil mu'minin, da dukkan mu'minai. Idza a'ta allazi alaihim, idza a'tu allazi alaihim min aljizya, matuƙar suka ba da abin da ke kansu na jizya. Wannan shine abin da aka rubuta na sulhu. Kun ga in kun kalli sulhun gaba ɗaya, abin da aka ba da a cikin jizya za su bayar. Da sun ba da jizya shikenan sun aminta. Wanda ba zai ba da jizya ba zai bi Rumawa ya tafi.
Barumen da zai zauna ya ba da jizya ya zauna. Wanda ya ce zai fita, ta yi inda zai je kuma can musulmi su je gurin ma. Da haka wanda ya zauna kamar ya aminta ne, ba za a taɓa dukiyarsa da komai, kuma ba za a tilasta mai shiga addini ba. A'a, yana nan ya ci gaba da addininsa, guraren bautarsu ba za a rushe ba, su ci gaba da yi, amma dai suna ƙarƙashin musulmai, musulmai ne suke da iko da su, za su biya jizya da shekara, za su ba wakilin khalifa wanda khalifa ya ayyana. Sai jina Umar ya ce shahida ala zalika Khalid bin Walid, Khalid bin Walid shine shaida, wa Amr bin al-As da Amr bin al-As, wa Abdurrahman bin Auf da Abdurrahman bin Auf, wa Muawiya bin Abi Sufyan da Muawiya dan Abi Sufyan, wa kataba wa hadara ko wa kutiba wa hudira sanata 15. An rubuta wannan, an halarci wannan zama a shekara ta 15. Wannan shine sulhun da aka yi da su. Wannan yake nuna mana ita Baitul Maqdis ba yaƙi aka yi aka zubar da jini ba, kewaye su aka yi suka sallama suka ba da garin. Summa dakhalaha, sannan sai jira Umar ya zo ya shiga garin. فدخل المسجد من الباب الذي دخل منه رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء. Sai Sayyidina Umar ya shiga masallaci na shi Baitul Maqdis daga ƙofar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga masallacin Lailatul Isra, daren da aka yi Isra'i da shi. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi Isra'i da shi daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. To wannan ƙoba da manzo Allah ya je shiga wannan masallacin, shi ma sai jina Umar da ya shigo garin Baitul Maqdis sai ya nemi a nuna mai wannan ƙoba, sai ya shiga ta nan inda manzo Allah ya shiga. Wa yuqalu, ana cewa innahu labba hina dakhala Baitul Maqdis, cewa yayi talbiya da ya shiga Baitul Maqdis, ma'ana ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ko wata kalma makamancin wannan ya faɗa yayin da ya shiga Baitul Maqdis. Fa salla fihi tahiyatal masjidi, yayi gaisuwar masallaci a cikin masallaci din bi mihrabi Dawud, wurin da ake kira mihrabi Dawud. In ka karanta tarihi can baya tun gabanin zuwan Annabi Isa, daga cikin waɗanda suka mallaki Baitul Maqdis akwai Annabi Dawud alaihi salam, bayan shi ɗan shi Annabi Sulaiman. Domin dogon tarihi ne karanta, mutane da dama sun mallaki wannan gari ko sun shiga wannan gari har ya zo zuwa lokacin da yake yanzu. Har lokacin da musulmai suka zo zamanin Sayyidina Umar suka karɓe shi ya zama gari na musulmi kuma Larabawa a ciki. Haka abin ya ci gaba da tafiya. To da haka Sayyidina Umar sai ya shiga inda Annabi Dawud yake ibada, yi sallah a gurin. Wa salla bil muslimina fihi salatal ghadati min al ghadi. Washe gari kuma yi wa musulmi jagorancin sallar asuba, ita ce salatal ghada. Sallar asuba ya jagorance su a cikin wannan masallaci. Fa qara'a fil ula, a raka'a farko sai ya karanta bi surati Sad wa sajada fiha, yayi sujjada a gurin sujjada. Suratu Sad akwai gurin da in ka buɗe musabi za ga alamar gurin sujjada. Duk da wasu malamai na cewa wannan sujjada ba ta cikin guraren da ake yin sujudu tilawa, amma ya tabbata manzo Allah da ya zo gurin yayi sujjada, babu laifi in kayi. Daga fa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd, har zuwa can inda ya ce fa kharra raki'an wa anab. To a nan za a yi sujjada din. To sai jina Umar da ya zo raka'a farko sai ya ɗauko suratu Sad, yana karantawa yana karantawa, da ya zo wannan wurin sai ya yi sujjada, wa sajada fiha wal muslimuna ma'ahu, tare da musulman da suke tare da shi. Wa bi saniya, a raka ta bi sai karanta bi surati Bani Isra'il, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da ya karanta wannan sura din, summa jaa ila sakhara, da gama sallah sai zo gurin wani dutse.
Akwai wani dutse da yake tsakiyar masallacin. Wannan dutse suna cewa ana kaddasa shi, ana girmama shi. Har yanzu akwai wanda suke itikadin dutse ne mai daraja, ma'ana suke itikadin kai dutse ne da zaka iya samun waraka in ka shafe shi ko wani makamancin haka. Duk da wannan ba ingantaccen abu ba ne. To ya zo wajen wannan dutsen, fastadalla ala makaniha min Ka'bil Ahbar, sai ce a nuna mai gurin da dutsen yake. Ya nemi a nuna mai a gurin wa gurin Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar ba Yahude ne musulunta. Tunda ba Yahude ne, kun ga ya karanta at-Taura, ya san irin wuraren yadda waɗannan wurare suke. Sai Jina Umar ya nemi ya nuna masa gurin. Wa shara alaihi Ka'ab, da ya nuna masa dutsen, sai Ka'ab ya mai nuni an yaj'al al-masjida min wara'ihi, ya gina masallaci, ya sanya masallaci a bayan dutsen. Shi wannan dutsen shine alƙiblar Yahudawa. Shi Yahuda suke kalla in za su ibadar su. A wasu malamai ma suna cewa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin gabanin a ce ya kalli Ka'aba, yana kallon inda wannan dutsen yake ne, jihar wannan sakhara din, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim da wasu malamai sun ce alƙiblar a wannan lokacin ita ce wannan sakhara din. To Ka'abul Ahbar sai ce Sayyidina Umar ya sanya masallacin a bayan dutsen, sai ya zama idan muka kaddara wannan sifikar da ke gabana ita ce dutsen, sai ya dawo daga bayanta sai masallaci. In za a yi sallah sai ya zama gata tana fuskantar musulmi. Kuma dama kuma masallacin yana kallon Ka'aba, tunda Ka'aba ake kallo, jihar Ka'aba. Sai ya zama ya sanya tsakanin masallacin da sakhara din ta zama tsakanin masallacin da Ka'aba. Faqala, sai Umar ya ce za haital yahudiyya, to ai ka kai kama da Yahudawa. Sai ya zama su ma suna kallon dutsen, mu ma yanzu mun sanya shi ya zama muna kallon shi kenan. A musulunci kuma ana so ka saba musu. Summa ja'ala al-masjida fi qibli Baitul Maqdis, sai jana Umar sai sanya masallacin can wajen alƙiblar Baitul Maqdis, wa huwa al-Umari al-yawm, shine gurin da ake cewa al-Umari a yau, ma'ana nisba ce zuwa ga Sayyidina Umar. Sai kamar ya bar dutsen ya sanya shi a wani ɓangare, ya sanya masalla, ya je can alƙiblar masallacin ko alƙiblar Baitul Maqdis din, sai masallacin. Summa naqala turaba ani sakhara fi tarafi ridaihi wa qaba'ihi. To shi wannan dutsen a lokacin duk an ɓata shi da ƙazanta. Za mu zo mu ji suwaye suka ɓata da ƙazanta. Sai jana Umar sai ya zo ya sa mayafin shi, sai ya karkaɗe wannan ƙazanta ɗin da tubabin da ke jikin shi, rida'ihi tubabin shi, wa qaba'ihi da abin da yake tare da shi, ko takalman shi ko makamantan haka. Wa naqala almuslimuna ma'ahu fi zalik, su ma musulmai sai suka zo suka yi wannan. Ganin sai jana Umar yayi, kowa sai ya zo yayi. Wa sakhara ahla al-urdun fi naqli baqiyatiha, sai jana Umar ya ce ina mutanen Urdun, ina ma abota Urdun, ko kuma ku share sauran abin da yake kai. Wa Rumu ja'alu sakhra mazbalatan li'annaha qiblatul yahud. Abin da ya faru, waɗannan Rumawa da suka kama garin, tunda su Kiristoci ne, sai suka mai da dutsen ya zama bola. Saboda me? Suka ce alƙiblar Yahudawa ne, su kuma suna faɗa da Yahudawa, da haka yanzu bari su mai da shi ya zama bola, sai suke zuba shara a kai. To shine sai jana Umar ya zo ya karɓi garin. Da ya shigo masallacin bayan ya yi nafila, ya zo inda wannan dutse yake, tunda dutse ne da yake da kima. Sai zai jana Umar ya sanya mayafinsa ya goge wannan dattin. Musulmai ma suka sanya suka goge. Ya ce kuma mutanen Urdun, ku ci gaba da gogewa, ku gyara, ga abin da Roma suka yi a baya. Hatta innal mar'a, a zamanin su Romawa ɗin, har mace kanat tursilu khirqata haidiha min dakhilil hauzi, tana aiko da kunzugu, khirqa shine kunzugu na jinin al'adarta, min dakhilil hauzi, daga gidanta ko daga can gefen gidanta inda aka yar, sai ta kwaso daga nan ta bayar, da tulqa bi sakhra, dan a zo a jefa akan sakhra din. Wannan yake gwada maka yadda Yahuda suke tun a baya ma, duk wani abin da ba addinin su ba sai sun wulaƙanta shi. Ku duba sabanin musulmai a waccan takarda da na karanta muku, har wuraren ibada su ba sai jina Umar ya ce za a ƙyale musu, a ƙyale musu in dai za su ba da jizya, za su bi sharaɗan musulmai, kada a taɓa musu gurinsu. A yanzu waɗanda Ba su karatu mai zurfi na musulunci ba, sai su ɗauka kamar musulunci babu tsarin yadda za ka rayu da wanda ba musulmi ba. Wanda kuma in ka karanta littattafai da tarihi, bal ma malamai sun yi rubuce-rubuce kan ahkamu ahli zimma, ya za ka zauna da wanda ba musulmi ba, ya za ka zauna ku yi mu'ayasha. Wani abin sha'awa ma har tsari irin na yanzu da ake yanka ƙasa a ce daga guri kaza zuwa guri kaza sunan shi gari kaza, sunan shi ƙasa kaza. A waye gari kila ƙasan nan da musulmi da arna. To malamai sun yi rubuce-rubuce ya kamata ku rayu. Har a irin wannan zamani da muke cike da babu khalifanci na musulunci dunkulalle gaba ɗaya, akwai yadda ake mu'ayasha. To duk irin waɗannan abubuwa da muke karanta suna gwada mana yadda musulman farko suka yi. Musulman farko in sun ci gari ba rusa suke yi ba, gina garin suke, saraya garin. Ku duba manzo Allah da ya je Khaibar. Khaibar guri ne da yake akwai dabinai, ana noman dabino, ana samun dabino a gurin. Yahudawa ne a gurin a zaune, irin Yahudawan da suke hijira suka zo suka cika gurin, saboda sun je sun karanta a littafansu cewa wani annabi zai zo amma zai bulla a wani gari da yake da dabinai. Sai suka cika garin Khaibar saboda ƙaunar ya fito daga cikinsu. A shayin lokacin da manzo Allah ya zo karɓi garin Khaibar, ba cewa ya ƙone wannan bishiyoyi ba, ba lalata su yi ba, sai aka yi sulhu akan mutanen gurin za su dinga ci gaba da amfanin wannan gurin, amma za su ba da rabin abin da suke fitarwa ga musulmi, ga gwamnatin musulunci. Kun ga su za su samu abin da za su rayu, kuma gwamnati ma za ta samu abin da za ta ciyar da baitul mal. To haka musulunci ke, baya rusawa. Idan aka zo sai a gyara. To amma su Yahuda sabanin wannan, duk wanda ba Yahude ba bai da kima. In ka karanta littafan Yahuda musamman a Talmud, Talmud wani rubuce-rubuce ne da malaman suka yi sharhi ne wai na attaura. Suka sai waye gari ma ya fi attaura kima a gurinsu. In ka karanta a ciki za ga ana nuna maka duk wanda ba Yahude ba da shi da kare duk ɗaya ne, duk wanda ba Yahude ba da alhanzir duk ɗaya ne. Kashe shi halal ne, dukiyarsa halal ce, matan shi da 'ya'yan shi halal ne. In ka taɓa dukiyarsa ba kai laifi ba a cikin addinin Yahudu. Bal Allah ma ya halicci duk wanda ba Yahude ba dan yau ba Yahude hidima. Haka yake a cikin littafansu. Shi yasa za ga wanda san rai ne wani ya zo ya dinga tuhumta Alkur'ani ko musulmi da ta'addanci. Inda za a koma littafansa a karanta ta'addancin da yake ciki ba zai karantu ba, ba zai karantu ba. Wannan unsuriya da kuke ji, wariyar launin fata, ai ba wanda ya bi Yahudi wariyar launin fata, babu wanda ya bi Yahudi. A musulunci babu wannan. Manzo Allah ce babu falala kan balarabe da wanda ba balarabe ba, babu falala kan baki da wanda yake ba baki ba da wanda yake bari, sai da tsoron Allah, sai da tsoron Allah. Shi yasa manzo Allah ya ɗauki Zainab ba Quraishiya ce, ya aura ta ga Usama ibn Zaid, wanda ake gani bawa ne, balallan bawa ne. Ko kuma ga kissa Qur'ani, ya aura ta kai ga Zaid bin Harisa, Zaid nake son faɗa, dan Usama. Da ita ba Quraishiya ce, ba ce za a kalli ɗabaka ba, kamar yadda tsarin wasu addinai yake. In ka je irin Indiya, tsofaffin addinansu akwai ɗabakat. Asalan ma kurin waɗannan mutane Allah ya su ne don su waɗannan hidima. Duk wanda aka haifa a wannan to bai da kima, bai da daraja. Akwai ɗabaka na ajin koli, ajin tubarkalla. Duk wanda aka haifa a wannan gidan ko a wannan cikin wannan family ɗin, to shine mai daraja, mai kima. Haka suka kasa mutane ɗabaka wajen gida huɗu. To a musulunci babu wannan. Darajar ka da kima ka tsoron Allahnka shi zai baka daraja da kima. To da haka nan Sayyidina Umar ya karkade wannan dutse din. Wa zalika mukafa'atan lima kanat al-yahudu amalat bihi al-qumama. Su Romawa sun yi wa wannan dutsen haka dan su saka abin da Yahudawa suka yi wa al-qumama. Ko wani guri da ake kira al-qumama, guri ne da su Kiristoci suna darajanta gurin, su kuma Yahudu da suka zo suka wulaƙanta gurin. Shine nan malam ya ce wa hiya al-makanu alladhi kanat al-yahudu salabu fihi al-maslub alladhi kanu yazunnuna annahu Isa alaihi salam.
Wani guri ne da Yahudawa suka tsere wanda suke zaton shine Annabi Isa. In ka karanta Alkur'ani za ga Allah ya tabbatar mana Annabi Isa ba tsire shi ba, ba gicciye shi ba. Wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. To gurin da su Kiristoci suke tunanin nan ne aka yi wa Annabi Isa wannan ma'ana tsirewar, nan ne aka gicce, sai suke girmama gurin. Ko kuma Yahudu da kuka zo gurin sai yake wulaƙanta gurin, sai suka mai da gurin gurin zuba shara. Da haka Rumawa da suka shiga Baitul Maqdis sai suka ce mu ma bari mu rama alƙibla, kuma ma za mu yi da ita gurin zuba shara. Shine abin da ya faru. Fa ja'alu yulquna ala qabrihi alqumama, sai suka je kabarin wannan wanda aka binne ana zaton Annabi Isa ne, sai suke jefa shara a gurin. Fali ajli zalika summiya zalika al-mawdi' al-qumama, suka ce shi yasa ma ke kiran gurin da al-qumama, qumama kamar shara. Wan sahaba hadha al-ismu ala al-kanisa allati banaha an-nasara hunal, sai sunan kuma ya tafi har ya koma kuma sunan cocin da Kiristoci suka gina a gurin, sai ake kiran shi da kanisatu qumama. To wannan yasa su ma Roma da suka zo sai suka rama, amma da musulmi suka zo sai suka hana, suka tsarkake wannan gurin, suka hana a zuba. Wannan a taƙaice abin da ya faru a buɗe Baitul Maqdis kenan. Nan malam ya kama mana a taƙaice. Mai san ƙarin bayani sai je ya bi littafai Bidaya wan Nihaya, tarikh na Imam Tabari da littafin Ibn al-Asir da sauran littafan tarihi da rubuce-rubuce da aka yi, sai ya karanta ya ga yadda abubuwa suka gudana. Sai jina Umar dai a zamanin shi aka yi fathu Baitul Maqdis, wanda daga nan ya shiga hannun musulmai, har daga baya a lokacin Bani Umayya sun kula da gurin sosai. Abdulmalik bin Marwan, wannan sakhara din, wannan dutsen, shi yasa aka zo aka gina ƙubba, aka yi ƙubba a kan gurin, aka yi masallaci ƙato a gurin, a gyara gurin. Haka musulmai suka ci gaba da kula da wannan guri, har daga baya kuma Kiristocin suka sake yunkurwa suka ƙwace, har aka zo aka yi yaƙin Salibiyya. Lokacin kuma Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya sake karɓo shi daga hannunsu, ya dawo hannun musulmi, in ban manta ba tsakanin ƙarni na 6 zuwa na 7, ɗan wannan tsakanin a alhijiri nake nufi ba almiladi ba. Musulmai suka sake dawo da shi hannunsu, kuma zuwa wannan lokaci kuma ya sake fadawa, yanzu ya zama hannun Yahudu, suke yin abin da suka ga dama a cikin shi a yau, ta yadda masallacin ma in sun ga dama ran Juma'a sai wanda ya haura shekara 40 zai shige. Abubuwa dai ga sunan kullum muna ji muna gani kala-kala a gurin da abubuwan da suke ta faruwa. To amma kamar yadda hadisai suka nuna, zamani zai zo kuma musulmai za su sake kwato shi. Musulmai gangariya Ahlus sunna su za su karɓi Kudus, ba waɗannan masu hayaniya ba, waɗanda suke cika titi da zanga-zanga da sunan wai ranar Kudus. Wannan siyasa ce, iya kai shi kurin abu ne na siyasa da kuma ne kirkiro don ya daɗa samun karɓuwa wurin wanda ba san tarihin Shi'a da Shi'anci ba. Amma alal haƙiƙa ba da wannan za a karɓo masallacin Kudus ba. Karantarwa da ilmantarwa da komawa kan abin da manzon Allah yake kai da sahabbai, taka za a karɓi masallacin Kudus. Amma yawo a titi da zanga-zanga wannan baya rage komai, baya rage komai kan abin da ake yi. Abin da zai rage shine dagewa da tsayawa da jajircewa. Cikakken jihadi, ingantaccen jihadi, zaka tarar mabiya sunna ingantacciya su ne suke yin shi. Duk wanda ba wannan ba sai dai koyi wani abu wanda yake hayaniya ko kuma ma wani abin da yake jan hankali da siyasa, amma ba hakikanin jihadi ba. Inda da gaske ana so a karɓo Kudus, to akwai hanyoyi da dama za a yi. Kowa ga yanzu irin rawar da Iran take takawa a Syria da Hezbollah, yadda ta tura mutanenta ake yaƙi don a kare gwamnatin Basharul Assad, wanda kowa ya ga yadda yanzu yake kashe mutanen garinsa, yara ba yara ba ƙanana ba maza ba mata. Balma yanzu sojojin sun zama uwa suna yin kan mai uwa da wabi. In an zo gari kurin za su sako ne ta sama, kowa ma ya mutu. Amma da ɗaurin gindin Hezbollah da ɗaurin gindin Iran, abin da ya faru a Iraki in ka karanta za ga Iran ce ta ba da goyon baya, kuma har yanzu ne a cikin Iraki. Duk waɗannan masu mulkin yaran su ne, wasu ma daga can suka zo.
Sannan kuma ga abin da yake faruwa a Yaman. Waɗannan Hosiyun ɗin, ta yadda ta da'a masu, ta ƙarbaba su, ta ba su makamai, ta yi musu tirenin don su zo su ma'ana fitini ƙasar Yaman, saboda in an ƙwace Yaman to sun samu kafa kuma da za a shigo Saudiya. Don a duniya ba su da daular da ta tsone musu ido irin daular Saudiya, saboda ita daula ce da ake ganin jagora ce ta sunna. To daga nan suka ƙirƙiri wannan Hosiyun. Waɗannan Hosiyun ɗin asalin Yaman Shi'a suke yi, Zaidiyya. Shi'a Yaman Shi'a ce Zaidiyya. Shi'a Zaidiyya kuma bambancin ta da Ahlus Sunna bai da yawa. Sun yadda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman. Suna cewa Sayyidina Aliyu shine mafi daraja da ya kamata ya khalifanci, amma ya halatta wanda aka fi daraja ya yi khalifanci ko da wanda ya fi shi daraja yana nan. Da aka tarar masallatan su ɗaya na Ahlus Sunna a Yaman ba wani bambanci, in ka cire Jarudiyya da wasu nau'i kaɗan a cikinsu, da abubuwan su tare suke yi. To amma waɗannan Husiyun ɗin da suka fita daga cikinsu, sai suka je Iran, suka karɓo mazhabin shi'anci na Iran, suka zo suka dinga yaɗa shi a Yaman. Shi'a Isna a Shari'a suka dinga yaɗa ta a garin Yaman. Sannan Yaman ɗin ta ɗaure musu gindi. Abin mamaki, shugabansu na yanzu ba a karatu wannan da ake na zamani, ina ji ko certificate ko shaida na karatun sakandare bai da ita, amma an ɗaure musu gindi, an ba su makamai ta yadda dole sai sun bankara sun kama garin. Daga nan kuma za su samu dama su da tafiya, saboda abin da suke tunani su Iraniyawa su ne su dawo da daular Farisa da ta mutu, wanda muka karanta yadda aka yi aka karya wannan daula ta Farisa. Suna ganin Laraba ne su, ba suna kallon musulmi ba, Larabawa ne suka karya musu daula. Da haka yadda za su karya musuluncin da shi Laraba suka samu ƙarfi, suka zo suka iya tunkara suka karya, za su yi. Da haka wanda bai sani ba yake kallon yaƙin da kurin wai yaƙi ne na 'yan garanci ko wannan ƙasa ta da ƙasa, abin ya wuce wannan. Matsala ce har tana da alaƙa da aƙida, tana da alaƙa da aƙida. Da haka dole ne Ahlus Sunna da inda suke su yunkuri su kara aƙidar su da tauhidin su, kamar yadda su ma waɗancan kullum ba ta da suke su kara abin da suke kai. Sai malam ya ce fathu Tustar wasus wa asrul Hurmuzan sanata 17. Malam ya ce buɗe garin Tustar da Asus da kuma kama Hurmuzan. Hurmuzan ɗaya ne daga cikin manya-manya shugabannin Farisa, in ban manta ba, Farisawa. Ya gudu daga nan ya tafi nan. To yadda aka yi har aka kama shi, sababuha anna Yazdajir da malik al-Fursi kana yuharridu ahla Farisin ala al-Arab. Dalilin shi wannan yaƙin, shi wannan sarki Yazdajir, sarkin Farisawa, yana zaburar da mutanen Faris akan Larabawa, ma'ana yana kwaɗaitar da su, yana zuga su, hatta naqadul Uhud allati bainahum, har suka warware alƙawuran da aka yi da su ba'ad al-Qadisiyya, bayan yaƙin Qadisiyya wanda mun karanta shi a baya. Bayan an yi wannan yaƙin, kun ga an karya Farisawa ai, daga nan aka gama da su. To dalilin wannan sai ya zama Farisawa duk inda suke sai suka kulla sulhu da musulmai cewa za a yi zaman lafiya, sun yadda za su ba da jizya, za su yi kaza. To wannan Yazdajir din shi ya dinga zuga su har suka zo suka karya wannan alkawari wa ghairi haɗa bayan Qadisiyya min al-ma'arik sagira na yan yaƙe-yaƙen da aka yi, sai suka karya waɗannan alkawari ɗin. Wa ta'aqadu ala qitalil muslimin, suka yi alkawari, suka haɗe kansu kan cewa za su yaƙi musulmi a duk inda suke. Walamma balaga khabaru Umar bin al-Khattab, da labari ya ishe Umar dan Khattab, amara Sa'd bin Abi Waqqas an yab'asa jayshan ila al-Ahwazi bi iza'il Hurmuzan. Sai Umar dan Khattab sai ya umarci Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya tayar da wata rindina, ya aika ta garin Ahwaz, can su je su tinkari Hurmuzan. Fa ba'asa Sa'adun an-Nu'man bin al-Muqarrin. Sa'ad sai ya aika wani kwamanda jagora da ake kira an-Nu'man ibn Muqarrin. Falamma wasala an-Nu'man ila Rama Hurmuz, lokacin da Nu'man ya isa wani gari da ake kira Rama Hurmuz, akwai wani malamin hadisi ana ce mai Ar-Rama Hurmuzi, To da ya isa wannan garin na Rama Hurmuz, kharaja ilaihi al-Hurmuzan, sai Hurmuzan ɗin ya fito, shi jagoran Farisawa ɗin, wa taqatala ma'ahu, yayi yaƙi tare da shi. Fa huzima al-Hurmuzanu, sai aka karya Hurmuzan ɗin, aka ci galaba a kansu. Wa farra ila Tustar, sai gude shige wani gari da ake kira Tustar. Walahi qabil muslimuna, musulmai suka je suka same shi a can, hatta hasaruhu hunaka, suka je suka yi mai muhasara, suka kewaye shi. Wa kasura al-qatl min al-fariqaini, aka yi ta buga yaƙi, aka yi ta buga yaƙi, har aka kashe mutane masu yawa ta kowane ɓangare, ma'ana musulmai da Farisawa. Hatta qala al-muslimuna lil Bara, sai da musulmai suka zo suka samu Bara ibn Malik, suka ce masa, wa kana mujabar da'awa, shi kuma mutum ne da yayi addu'a Allah yana karbawa. Irin mutanen nan ne da idan yayi rantsuwa ya ci alwashin Allah zai yi kaza, to Allah baya kunyata shi. Kamar yanzu in Bara ibn Malik, kamar yanzu ya ce kai wannan zafi da ake yau za a yi ruwa, yau wallahi sai an yi ruwa, to Allah ba zai kunyata shi ba sai an yi ruwa din, saboda daraja da kima da yake da shi a gurin Allah. Gashi can bala ya ce urifa, can nan ba ta uku, ya ce urifa annahu mujabud da'wa, an riga an san Bara ibn Malik da cewa ana amsa mai addu'a. Min hadisi Anas ibn Malik, daga hadisin Anas ɗan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ma'ana an gano ana amsa mai addu'a saboda hadisin Anas ɗan Malik, wanda a cikin manzo Allah yake cewa kam min ash'asa akbar, nawa ne mutum da za ga kanshi yayi gizo yayi kura, ziddim raini, yana tare da wasu tsummokara, la yu'bahu lahu, ba a damu da shi ba, law aqsama ala Allah, da zai yi rantsuwa kan wani lamari na Ubangiji, la abarrahu, da Allah ya kuɓutar da shi. Manzo Allah ce nawa ne irin waɗannan mutanen, kaga mutum butsatsa bai da komai na duniya. Ana nufin bai da duniya, bai da katon gida, bai da katuwar mota, bai da manya-manyan kamfanoni da dukiya. In ka ganci sai ka rena shi, amma da zai daga hannu ya ce Allah ka yi kaza, sai Allah ya amsa. Sai manzo Allah ya ce minhum albara ibn Malik, daga cikinsu in ji manzo Allah akwai Bara ibn Malik. Shi yasa nan da yaƙi yaƙi aka dinga bugawa, aka kashe musulmai da yawa, ga Farisawa sun faɗi da yawa. Sai musulmai suka zo suka samu Bara, suka ce ya Bara'u, ya kai Bara, aqsim ala rabbika liyahzimannahum lana, kai rantsuwa ga Ubangiji mana dan Allah ya karya mana su. Ma'ana ka rantse ka ce wallahi za a ci nasara a kansu, kullum abin da suke buƙata ya faɗa kenan, dan Allah ya karya mana su. Wa qala, sai ce Allahumma hzimhum lana, Allah ka karya mana su, wastashhidni, kuma Allah ka bani shahada. Addu'a da yake nan. Wa kana al-bara'u yawma idhin, a wannan lokaci shi Bara din qatala aksara min mi'ati rajulin mubarazatan, ya kashe sama da mutum 100 a hanyar mubaraza. Mubaraza kamar yadda muka faɗa, ka fito ka ce waye sai fito, in aka buga a gama da shi ya sake yi haka. Fa hazama Allahu al-Hurmuzan, sai Allah ya karya Hurmuzan wa qaumahu, da mutanen shi, hatta daqat alaihim biladuhum, har garin ma da suke ciki musu kunci. Wa talaba rajulun min al-furs al-aman min Abi Musa al-Ash'ari, wani mutum daga cikin Furs, mutanen Farisa, ya nema aminci daga Abu Musa al-Ash'ari, fa atahu al-aman, sai ya bashi aminci. Ana abin da ake nufi, shi wannan mutum da ya ga yaƙin nan ba zai kare ba kuma an karya su, sai zo gurin Abu Musa al-Ash'ari ya ce ina haɗa ka, ina roƙonka ka bani aminci, ma'ana ka amintar da ni in shiga ƙarƙashin kulawarka kan wanda ya taɓa ni. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce to na baka. Da haka yanzu musulmai wannan yanzu yana ƙarƙashi na. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Fasara yadullu almuslimina ala makanin yadkhuluna minhu ila albalda. Sai wannan mutum sai ya zama ya dinga nuna musulmai hanyar da za su bi shiga gari din. Shi shi ya san hanyoyi din. Wa huwa madkhalul ma'i ilaiha, guri ne da ruwa yake shigowa garin.
Shi mutumin da yake ɗan garin da ya sani, sai zama yana gwada musu. Fanadabal umara'u annasa ila zalik. Ya zo ya gwada musu, ya ce kun ga nan hanya ce ta ruwa, kuma za ta iya kai ku cikin garin. Sai shugabannin rinduna, shugabannin jama'a din, sai suka kira mutane suka ce to ku zo ga hanya, a zo a shiga. Fantadaba jama'atun min ash-shuja'ani, sai aka samu wasu masu gwarzantaka da jarumta suka taso suka amsa kira. Fadakhalu ma alma'i wa zalika fil layli, suka bi cikin ruwa din, suka shiga tare da ruwa din cikin dare. Waja'u ila al-bawabin, suka zo gurin masu gadin ƙofa da suka kulle ƙofar gari. Faqataluhum, suka kashe su. Wa fatahul abwab, suka buɗe ƙofa. Wa kabbara almuslimuna, musulmai suke kabbara. Fadakhalul bilada, suka shiga cikin garin. Wa zalika qariban min waqtil fajr, dab da lokacin alfijir. Wan shagalu bil qital, suka shagalta da yaƙi. Hatta tala'at alaihim shamsu, har rana ta bullo. Wa lam yusallu alfajr, ba su salla alfijir ba, suna ta yaƙi har rana ta bullo. Wa qala Anas, Anas ya ce hadartu inda munahadati hisni Tustar inda ida'ati alfajr. Anas ya ce na halace yayin da aka tashi aka miƙe za a buɗe wannan ganuwa ta Tustar lokacin da alfijir ya keto. Washtadda ishti'alul qital, yaƙi yi tsanani. Falam yaqdiru ala sala, ba su iya yin sallah ba. Falam nusalli illa ba'da irtifa'in nahar, ba mi sallah ba sai da rana ta daga. Fa sallainaha, muka yi sallah din. Wa nahnu ma Abi Musa, muna tare da Abi Musa. Fa futiha lana, aka yi mana fathu, aka yi mana buɗi. Wa qala Anas, Anas ya ce wa ma yasurruni bi tilka salati dunya wa ma fiha. Anas ya ce wannan sallar da za a ce a bani duniya da abin da ke cikinta, akan wannan sallah ya ce na fi son sallar da duniya da abin da ke cikinta. Ma'ana jinkiri ne da aka yi saboda ɗaukaka addinin Allah. Waɗannan su ne sahabbai, kuma shi ne irin gwagwarmawar da suke wajen kawo wannan addini. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka ba da na kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب، وبذاك قد خصوا من الوهاب.